Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Duk da na san ba a rasa masu irin al'adarki, amma ni dai ba a gidana ba gaskiya. Kamar yadda dama na faɗa miki sharuɗɗan zamanki a gidan nan. Gaskiya ba zan iya lamuntar wannan irin shigar ba. Sannan ki sani, fita daga yau ba ke da direba za ku dinga fita ba. Dole ne ki fita ke da wannan yarinyar mai kula da duk harkokin gidan nan. Ya zamanto duk inda za ki ta sani kuma ku je tare da ita, saboda haka na ɗauke ta wannan aikin. Ita wannan yarinyar wace wai da za a dinga haɗa ni da ita? Alamar oho ya nuna mata da hannun shi, sai dai hankalin shi na ga laptop ɗin shi kamar ba da ita yake zancen ba. Ya ɗan ɗago kai ya ce mata, idan kuma kin ga hakan na da matsala za ki iya fita ɗin, fine. Fuskar ta ya nuna alamar ɓacin rai ƙarara a zuciyarta, ji take yi kamar ta ce ta fasa. Sai dai kuma har in ta fasa ɗin, kanta da ya dame ta da ƙaiƙayin rashin wankewa ya za ta yi? Dare jiki ba ƙwari ta zauna ga ɗayan kujerar da ke falon tana cewa, ina yarinyar da za mu tafin? Waya ya ɗauka da niyyar a kira ni sai ya hango ni kusa da su. Ni da mai goge-gogen falon ina nuna mata wani aikin da bai yi kyau ba. Da yake akwai ɗan nisa a tsakaninmu da su, sai ya min alamar in zo da hannu. Ne kamar ban gan shi ba, sai matar da muke tare ce ke faɗa min ana magana da ni. Cikin ladabi na isa gurin da suke ba tare da ya kalle ni ba yake min bayani za mu fita tare da matar shi ne. Zan kai ta wurin gyaran kai. Cikin ladabi na amsa tare da ɗan kallon gefen da take, ko kallon arziki ban samu ba. Mu je kawai na ce mata. Kan shi ya ɗan ɗago don bi ni, ya ɗan bi ni da kallon mamaki don bai ga ko na ɗan shiga ciki ba. Don in ɗan gyara yadda ya ga wasu matan na yawan yi idan za su fita. Tun fitar mu ko kallo na ba ta yi ba, balle mu ɗan yi wata maganar arzikin da ita. Almustapha ne ke tambaya ta ina zai kai mu. A taƙaice na ba shi amsa, na ce mai na gaya mishi Nabili Labila ba tare da na kalli inda yake ba. Ni kaina amsar bata bani ma'ana ba a kunne na. Sam daurewa kawai ne na faɗa masa don ba na son yi wa na gaba da ni rashin mutunci sam. Amma hakan ne na ga damar faɗa don in fanshi haushina. Kanshi kawai ya girgiza cikin wayancewa gami da basar da diskashin da na yi. Shi ya ɗan daure ya ce min wani round za mu, na ƙara faɗa mai a tsiwace. Gaskiya wurin ba laifi don wani killataccen wuri ne wanda mutane kawai ke zuwa wurin, manya da yara. Mun samu mata daban-daban suna jiran layi, kasancewar mun ɗan san juna da wasu daga cikin yaran aikin ya sa na ɗan yi mana hanya. Wata da bata fito aikin ba ta gyara mata kan. Aka wanke mata ƙafarta da gyaran ƙumbar hannayenta. Muka fito zuwa wani ɗan babban shago ta sai wasu 'yan kayayyakin buƙatarta. Kaɗan pad kawai na ɗauka a shagon kasancewar lokacin period ɗina ya kusa zuwa. To a hanyar mu ta dawowa gida ne wannan haɗarin ya tare mu. Sararin samaniya na ƙarewa kallo yadda lokaci guda yanayin ya canza, gari ya yi duhu. Almustapha jan motar shi yake yi hankali kwance abin shi. A hankali na mayar da duba na kan matar Sharif ta gefen idona dai. Lokacin ta yi magana tun fitowar mu da ni, ta ce Allah ya taimake mu wannan yarinyar. Allah ya taimake mu wannan yarinyar ta san wasu. Tana magana da Almustapha. Tana ɗan ƙara leƙa windon motar ta ce haka ake iska a garin nan. Kafin ta rufe baki wata irin iska kamar guguwa ce ta taso, tuni wuri ya turnuƙe da ƙura. Cikin sauri duk muka ɗaga glass ɗin motar don ƙurar ya mamaye ko'ina. A hankali Almustapha yake tuƙa motar don ko ganin hanya ba a yi sosai. Matar Sharif duk ta tsorata ta ce don Allah mu ɗan tsaya har ƙurar ya lafa. Mu ƙarasa gida don gaskiya tana ganin tafiyar mu a hakan hatsari ne. Ganin da na yi zai tsaya ya sa na mai magana cikin Larabci. Na ce mai ya san Sharif ya ce kada mu daɗe ko, kuma ga shi mun kusa kawowa gida. Umarni na ya bi ya ja motar a hankali har muka isa gida lafiya. Daidai isar mu gidan wata iska mai ƙarfi ta ƙara gocewa da ruwa mai ƙarfi ya biyo iskar. Haka na ɓalle murfin motar na fito cikin sauri zuwa cikin gida. Iska na kwasar kayanmu, duk sangalalin ƙafarmu yana bayyana a sarari saboda kaɗa kayanmu da iska ke yi. A tare muka faɗo falon gidan, ni da matar Sharif wacce ban san ma tana bayana ba. Dan na ɗauka za ta zauna a mota ne har ruwan ya lafa. Wata ajiyar zuciya na saukar yayin da na ji rufewar ƙofar falon.
Sharif ne ya tsaye a tsakiyar falon yana mana wani irin mugun kallo. Fuska a ɗaure yake kallon mu, cikin tsawa-tsawa yake magana, ku wasu irin mara hankali ne, kuna ganin yadda gari ya canza kala. Yanayin da kowa ke gudun shiga cikinsa saboda kare lafiyar mutum shine ku kuka biyo cikin shi haka don rashin sanin ciwon kai. Cikin Hausa yake faɗan duk da Hausar ba wani nuna ta yi masa ba. Sau biyu muna haɗa ido da shi lokacin da yake ta faman faɗan. Ina noƙe kaina a ƙasa kamar ba da ni yake ba. Duk da cikin faɗa yake magana sai na ga kamar lallashin mu yake yi. Ba faɗa ba ne yake yi. Sulalewa ne zuwa cikin gida don rigar da ke jikina ya fara jiƙewa, don haka sanyi ya fara bi min jiki. Ido ya bi ni da shi yana mamakin irin girman da ya hango na ɗan ƙara yanzu kafin mu shigo. Ashe tun da ya ga hadari ya kasa zaune ya kasa tsaye, hankali a tashe don bai san halin da muke ciki ba. Sai dai ya yi amanna cewa ba za mu biyo wannan iskar ba. Saman ɗakin shi ya tsaya daidai inda zai iya hango ta waje, yana yi yana ɗan leƙa hanya. Ai ko sai ga mu cikin wannan uban iskar mun doso gida. Mamaki ne ya kama shi haiƙan ta yadda muka iya kasadar biyo hanya haka nan ba wani fargaba ko tashin hankali.
Har fitowar mu yana kallon mu da yadda iska ke kwasar mu kafin mu shigo gidan. Cikin sauri ya riga mu isowa falon bayan ya riga ya ƙare mana kallon mamaki ko rashin hankali. Ita ma wucewa ta yi ba tare da ta ba shi haƙuri ba don gani take gaskiya ya fara takura mata. Ɗakin da aka tanadar min na gidan na shiga don in ɗan gyara jikina. Ina shiga ba tare da ɓata lokaci ba. Dan dama duk na yi fitif da ƙura, gashi kuma na jiƙa kayana na sama. Cire baƙar rigar da na sa a sama ne na koma daga ni sai ɗan wando jeans dark blue. Na manta wata 'yar nuke jikina. Sai ribon mai kalar baƙi da na ɗan ɗaure kaina da shi. Na samu wuri gefen gadon da ke ɗakin na ɗan baza baƙar rigar nawa don ya ɗan bushe kafin in wuce. Zaune nake ina ƙoƙarin cire takalman da ke ƙafata. A hankali ya turo ƙofar, hannun shi riƙe da tawul fari, ban san lokacin da na miƙe tsaye ba. Ina waige-waige ko zan ɗan samu abin da na rufa ma jikina. A lokacin ba komai a ɗakin don ba na barin kayana a gidan kamar yadda sauran ma'aikata ke yi. Tawul ɗin ya jefo min tunda ya gane nufina. Shi ko a ganin shi bai ga wani abun da har zan ɓoye ba a jikina ba. ‘Yar ficik da ni kamar mage. Juyawa ya bar ɗakin cikin sauri, shi dai tausayi wannan yarinyar ke bashi a rayuwar shi. Don ko da bai ji tarihi na ba yakan tausaya min duk lokacin da muka haɗu. A ɗakinta ya same ta tana ƙara gyara kwalliyar da aka yi mata a wurin. Cikin ɗan daƙiƙan lokaci ya kalli gyaran kan nata ya kau da idon shi tamkar bai gani ba. Tasowa ta tana wani rangwaɗa, ita a dole ta yi kwalliya ma miji. Tana wata rungume shi ya ce cikin dakiyar fuska, "Meye ne hakan please? Ba na son irin wannan shashancin." Shashanci fa ka ce, kana a matsayin mijina za ka ce min shashanci? Ni fa Ahmad ban gane me kake nufi ba da ni. Yau kusan sati na 3 kenan a gidan nan, amma ba wani nuna cewa ni matarka ce balle. Bata ƙarasa maganar ta ba daidai lokacin na yi sallama a ɗakin ɗauke da kwaf ɗin ruwan shayi mai tururi. Daidai lokacin kuma wani sabon ruwa ya ƙara gocewa kamar da bakin ƙwarya. Shayin na gabatar mata wanda na samu gudunmawar harara. Bisa tebur ɗin da ke ɗakin na ajiye mata na fito abina ɗakina na koma don na ga yau abin ba dama. Wajen window ɗakin na zuge glass ɗin na ɗan tsaya ina kallon ruwan. Wata zuciyar kuma tana nuna min Hajiyarmu da su Aisha da Umar. Ko yaya suke yau cikin wannan yanayin sanyin? Da na gaji da kallon ruwan bai ɗauke ba sai kawai na ƙara cire rigata na faɗa bisa gadon. Da wani ƙaton bargo mai laushi na ce bari na ɗan huta kafin ruwan ya ɗauke in tafi gida. Har gari ya yi duhu ruwa ake ta tsulawa ba kama hannun yaro. Ni ko kwance na barci mai nauyi ne ya awon gaba da ni. Ina ta barci abina don jin daɗin wannan yanayin da na yi. Na dunƙule wuri ɗaya na haɗa hannaye da ƙafata wuri ɗaya na naɗe kamar wata 'yar mage. Kusan sau biyu ya shigo ɗakin don ya tada ni daga barci amma yana samu na dunƙule ina ta sharar barcina. Da ganin yanayin da nake ciki barcin ya yi min daɗi. Ya san cewa ko kaɗan ba ni da lokacin hutu balle har na yi bacci. Don haka ne ma ko da ya ga magariba ya kusa daidai lokacin da aka hana barcin maraice ya yi.
Sai ya yi niyyar zuwa ya tada ni saboda bai yarda wani ya shigo mai cikin gida har inda nake ba. Don ni ɗakina yana ta ciki ne inda kusan inda nasu yake. Saɓanin na su Ruƙayya da ke can ta baya kaɗan inda hanyar kicin yake. Sanin da ya yi cewa ina gidan ya sa shi zuwa kirana don in tashi. Ganin ina ta bacci ne har yanzu ya sa shi juyawa ya koma. Yana ta tausaya min a cikin zuciyar shi, shi dai bai san dalili ba, kawai yarinyar tana ba shi tausayi sosai wallahi.
A razane na miƙe a kan gadon gami da salati na zauna a tsakiyar gadon. Ƙafata lanƙwashe cikin na juna. Na ɗan lumshe idona kaɗan don barcin bai sake ni ba, A zatona magariba bai yi ba tukun. Yanayin dai garin ne hakan na ɗan ƙara lumshe idona daga zaunen. Idona yana rufe na ji ƙamshin turaren Sharif ɗin, wanda ya ƙara dawo da ni duniyar. Ya tashe ni daga barcin. Jin ƙamshin shi ya sa ni saurin buɗe idona, sai dai ban yi sa'a ba ya riga ya wuce. Tunda ya leƙo ya gan ni a zaune. Kallo na kawai agogon bangon da ke da ɗakin zumbur na sauko ƙasa. Don ina ganin gizo idona ke mun ba wani takwas. Ba wani takwas saura na dare agogon ya nuna. Bayi na faɗa na ɗauro alwala na gabatar da sallah a gaggauce. Ina idarwa na tashi na nufi hanyar cikin gida don in duba abin da gidan ke ciki. Don ko ni ɗan karen yunwa nake ji don har da ƙugi cikina ke yi. Ina tafe duk su Hajiya nake tunani ko yaya suke can ko me za su ci tunda ba girki take yi ba. A dining na sami Sharif ɗin zaune yana cin abincin shi shi ɗaya. Haka kawai ganin shi ya sa ƙirjina bugawa don na tuna da faɗan da ya mana ɗazu. Yanzun ga shi don jin daɗi da samun wuri na zo na yi kwance ina ta sharar barci kamar wacce abadan ba ta da aikin yi. Cikin girmamawa na gaishe shi amma maimakon ya amsa min sai ɗago wannan yaudararrun idanun nashi ya watso min wanda kullum ya kalle ni da su ba na iya gane komai a cikinsu. Shi ma tambaya ta yi, kin ci abincinki ne? Ba tare da na ba shi amsa ba. Na ce madam ba ta fito ba ne? Sai kawai na nufi hanyar zuwa ɗakinta. Na shiga da sallama ta zaune take cikin wata 'yar rigar bacci wanda yake iya nuna surarta waje. Ɗan damtsen hannunta ya ɗan wani murɗe kamar na matashi ƙato. Kanta duk an gyara shi wai yau ya wani Kanta duk da an gyara shi yau ya yi wani iri tsirma-tsirma da shi da yake guntun gashi gare ta. Waya take yi har na juya kamar in wuce sai na hango kwaf ɗin da na kawo mata shayi ɗazun. Sai na nufi inda yake in ɗauko. Jin maganar da take yi a wajen ya sa ni faɗuwar gaba duk na rikice. Sai dai na yi ƙoƙarin saita kaina don kada ta san cewa ina jin Hausa. Dan ita duk ɗauka take yi ba na jin Hausa ko ɗan Turanci. Sai Larabci kawai. Abin da na ji tana faɗi shi ya tayar min da hankali sosai. Cikin rashin damuwa da ina jin ta, ta ci gaba da faɗin wallahi duk da auren dukiya ne mai. Salwa, yanzu ina son Ahmad. Kafin in fara yaudarar shi, sai na ɗan more rayuwata da shi. Zance kawai Hajiya ke yi. Kina tsammanin cewa zai ta bani kuɗi ne a haukace? Ganin da ta yi na ɗauki kwaf ɗin kamar zan fita da shi alama da hannu cewa wai in dakata har ta gama wayar. Ci gaba ta yi da maganar ta Salwa, dan dai baki gan shi ba ne shi yasa kike cewa haka. Yo ni da na fara ganin shi, ai sai da na manta da plan ɗinmu. Ta ƙare ƙarshen zancen da cewa ai dole in bi a hankali, dan in Daddy ya gane plan ɗin Hajiya duk mun mutu Salwa. To sai kin kira ni ɗin. Ta kashe wayar tana kallon inda nake tsaye. Ni ko a lokacin duk na gama ruɗewa ƙoƙarin saita kaina kawai na yi. Yadda na ga ta ɗan zuba min ido ya sa na ɗan tsargu. Sai dai kuma na ji ta yi ɗan tsaki ta ce, wai ma ko ta ya zan ma wannan mara Hausar magana ta fahimce ni?
Alama ta yi min in kawo mata abin sha jiki ba ƙwari na bar ɗakin nata. Hankalina a tashe. Anya kuwa ba munafuntar Sharif wannan matar ke yi ba? Au, har ma sha kuke yi in ji wata zuciyar. Au, har ma sha kuke yi in ji wata zuciya ta ce min haka nan ke da yanzu kika ji komai. A gabanki fa aka yi maganar komai kina ji ba labari aka baki ba ji kika yi. To in kuwa haka ne gaskiya akwai aiki ja a gabana. Wurin wasu kujeru da ke tsakiyar kwaridon gidan na isa na zauna gami da buga tagumi. Dan dai in ji daɗin tunani don gaskiya dole in taimaka ma Sharif. Ni ma saboda shi ma ya taimaka min a rayuwata. Lokaci da dama. Minti 10 tsakani na tashi na shiga ɗakin wannan karan bisa gado take kwance. Ta yi ɗaiɗai da ita saman gado da alama akwai abin da take tunani. Dakatawa na ɗanyi na ƙare mata kallon tsaf sai na ji wani tsanarta ya shiga zuciyata. A sanyaye na ƙarasa gare ta na ajiye mata ɗan tiren da na haɗo mata abin sha saman wani ɗan stool. Juyawa ne na fito ɗakin na bar mata cike da tsanarta a raina. Tausayin Sharif ɗin na ji ya kama ni. A gaskiya dole ne in ɗan taimaka mishi ba tare da sanin shi ba. A jiya zuciya na saukar daidai lokacin da na gama tunanin mafita. Dole wannan ranar a gidan muka kwana saboda dare ya yi ba damar mu fita waje.
Tun da safe da na tashi bayan mun kammala komai na je gun mama mai abinci na faɗa mata cewa zan je gida in duba yaran nan biyu. Ba tare da na faɗa ma kowa ba na bar gidan. Na sulale na tafi. Motar shi ya ɗauka don zai je ya ɗan zagayo wurin aikinsu da ke cikin gari. Har ya ɗan fara tafiya sai ya lura da wani leda a gefen kujera. Ɗaukowa ya duba sai ya mayar inda ya ga ledar aje. Har sai da ya je ya dawo inda za shi ne ya ɗauko ledar ya shiga da shi cikin gida. Ɗakin shi ya shiga da ledar ya ajiye ba tare da ya cigiya mai ledar ba. Falo ya dawo don ya ɗan huta, sai dai yana zama sai ya ga ai kamar yadda ya bar falon ɗazun da safe haka ya ƙara samun shi. Wayar intercom ya ɗauka yana son kira na, ya yi kira kusan sau uku amma ban ɗauka ba. A fusace ya fito falon yana ƙoƙarin ya ga an kira ni. Sai dai an faɗa mishi na fita zuwa gida amma na ce ba zan daɗe ba, zan dawo yanzun nan. Ran shi a ɓace ya kira Almustapha ya mai kaca-kaca kan sakaci da aikin da nake yi. A gidanmu kuwa gaskiya na samu Hajiyata ta kula da yaran don ta ba su abinci kuma ta yi musu wanka. Suna gani na suka yo kaina da murna suna nuna farin cikinsu na ganina da suka yi. Jawo su ne a jikina ina farin ciki da ganin su sai da muka gama 'yar hiranmu. Na je gurin Hajiya muka gaisa, na faɗa mata cewa ruwan sama ne ya hana mu dawowa jiya. Ta ce min ai gara da muka tsaya can, dan da mun ce za mu biyo hanya za a iya kama mu a lokacin. Na ɗan kai wani lokaci a gidan tare da Hajiya da yaran inda na ɗan ƙara gyara wuri. Sannan muka yi sallama na koma cikin sauri don sai yanzu na farga da lokacin da muke ciki. Tabbas na san cewa na ɓata lokaci sosai a gida tare da su Hajiya. Ina shiga gida tun a bakin gate aka fara faɗa min cewa Sharif yana nema na. Babu fargabar komai a tare da ni na sa kai na shiga cikin gidan don amsa kiran Sharif ɗin. Da sallama ta na shiga falon, zaune yake cikin shigar coat da wando irin ta maza. Sai dai ya cire coat ɗin ya saƙale ta a gefen kujera, daga shi sai wata farar riga 'yar ciki mai dogon hannu. Tare yake da wani baƙon mutum sun zuba tulin takardu suna dubawa, ganin yana aiki kuma ba shi kaɗai ba ne a gurin. Ya sa na shirin juyawa don in bar wurin. "Ke," ya ce min cikin ɗaga murya sai da na ɗan ja baya kaɗan. "Ina kika je lokacin aiki? Kin ko san ƙa'idar aikin da kike yi kuwa?" Kaina yana ƙasa ban ɗaga ba balle in kalle shi. "Wa kike son ya bar aikin shi ya kama maki naki aikin? Duba nan ki gani." Ya ɗan sa yatsan shi ya goge ɗan teburin glass ɗin, tare da nuno min yatsan shi. In duba in gani. Ido na ɗan ɗaga na kalli abin da yake gwada min, sai dai ni ban ga komai ba. Amma shi cewa wai ai ga datti nan ko ina a falon. Falon na ƙara biɗa da ido don in duba ko zan ga dattin da yake nuna min, ban ga komai ba. Shiru kawai na ina sauraron shi har ya ƙare. "Kuma daga yau in har za ki yi aiki da mu to dole komai naki ya dawo nan gidan har kwananki." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.